Summa akhastuhum, sannan sai in damƙe su. Damƙa irin ta nan, kaga manzo wanda suke ta mashi wato rashin mutunci a da'awar shi, suka riƙa masa ba daidai ba, Allah sai ya tattara su aka kai su Badar, aka kakkashe su gaba ɗaya. Kaga shi kenan, shine nan an damƙe su kenan. Adawa haka suka yi ta annabin su izgilanci. Samudawa haka na mutanen Annabi Ludu, Annabi Musa, Fir'auna ba yadda bai ba. Aka tattaro shi da shi da jama'a suka shiga ruwa, sai aka haɗa ruwan kawai. Kaga nan shine damƙar da ake nufi. To har yau wannan kafiran da kuke ganin su, wallahi ba su wuce damƙar Allah ba. In Allah ya so ya damƙe su da wannan ƙarfin siyasar tasu, da ƙarfin kuɗin, da ƙarfin waye ne, in Allah ya so ya damƙe su ba za su gagari Allah ba. Shi yasa kai musulmi ka ya kamata ka zama kana da yaƙini, ka dawo ka daɗa kaifafa imanin ka tsakaninka da Allah, alaƙa ka da Allah ce kyau, su daina burge ka, ka daina ganin wai su wannan fasaha da kimiyyar da ci gaban da suke. To menene? Duk sun yi sun gama, ya shekara 100 ya mutu, sai mai kuma? Sai wuta. Kai kuma duk abin da kake sha na uquba shi da azabar shi, ka mutu da imani ka tafi aljanna. Shi yasa sai Allah ya ce fa kaifa kana iqabi, yaya azaba ta take, ya muke masu kenan. Kamar yadda wata ayar Allah ya ce wa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun summa akhastuha wa ilayya al-masir, cikin suratul Hajj kenan. Allah ya ce da yawa alƙaryu, wato garuruwa kenan, Allah ya ce amlaitu laha, na yi masu sakin talala, garin su ta tsiyatakunsu da ɓannarsu. Sannan Allah ya ce wa hiya zalimatun, suna masu zalunci, summa akhastuha, sannan sai in damƙe su, in ji Allah, wa ilayyal masir, makoma gaba ɗaya tana gare ni. Duk aya a gama gaba ɗaya da mu da muka bi Allah da su da suka saba, kiyama za ta zo duk za mu haɗu a can. Allah ka samu gane. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Wato manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato lallai Allah yakan yi sakin talala ga azzalimi, ya ta abin da ya ga dama har lokacin da Allah ya riƙai, to fa kuma ba zai iya kuciya ba. Fir'auna sadda ruwa ya taho nan da nan ya taho zai haɗe, ba cewa ya amantu sannan ya ce ya yi imani da abin da bani Isra'ila suka yi imani da shi, wato shi hayan shi sai na sannan zai imani. Allah ya ce al'ana, sai yanzu kaga ruwa zai haɗa da kai, kada a saita bayan ka yi saɓanka kai tsiyacakunka, ai sai an haɗa ruwan nan da kai. Haka aka yi aka haɗe. Haka mutanen Annabi Nuhu suka yi ta tsiyarsu, ba irin izgilancin da ba su yi mai ba, ba irin wanda sai da ya zo sadda abin ya kai tika tik, duk abin da zai kira su ya kira, rana dare ya gana da su, ya asirta da su, da'awa ta masu kuɗi daban, ta talak, duk ba irin wacce bai ba. Amma suka kai lokacin da ya fahimci ba wanda zai imani, ya tashi koyi roƙi Allah, ya ce Allah duk ka share su, ka share su. Ya ce to je kaka ƙera jirgin ruwa. Jirgin ruwa a tudu kaga daban mamaki. Jirgin ruwa ana yin shi ne can wurin teku inda za a tsoma shi, to a kan da ƙarƙin ƙasa ya zo ya yi jirgin ruwa. Suka zo suke ta mai izgilanci. Yanzu an nafta kuma taƙi, an dawo kuma kafinta ake hiya ƙyalƙyace da dariya, ya ƙyale su. Malamai suka ce a lokacin aka sako masu wata cuta, suka zo suna masa kashi a cikin wannan jirgin da saboda izgilanci. Kashi Allah ya jefa masu cuta, ba magani sai kashin da suka yi su je su kwasa su ta shafa ma jikinsu. Da haka suka gama kwashe kashi suka wanke mashi kwale-kwalen shi tas da kashin da suka yi suka shafa ma jikinsu. Wannan haka Allah ya zo da ruwa sama da ƙasa he da ta haɗe aka share su. To yasa ka daina wani mamaki yanzu kafiran duniya, wannan manya-manyan ƙasashen da suke abin da su ga dama, su haɗa yaƙi can, su ƙulla fitina can. Ka ji an ce Rasha na tare da su, Amerika ce a'a tare da su, Faransa ce, duk ƙarya ne, kafirai ne kansu ɗaya. Da Rasha da Faransa da Amerika da wace tsiya ce, har Canan ma duk kafirai ne. Alkufuru millatun, dukkan su aƙida ɗaya ce. Kar ka ce sai dai ka ce kila wancan ya fi wancan.
Amerika suna bin addinin Kiristanci, watakila sun fi wanda su maguzawa ne, ba su ma yarda da Allah ba. Su ne wa? Su ne Rasha kenan. To haka, amma duk kafirci abu guda ne. Mu ba ma duk abin da suke nan baya ɗaɗa mu da ƙasa ko kaɗan. Duk abin da kafiri zai yana kafircin nan nashi, ba wani abu ne da zai burge ka ba. Dan in bai imani ba ya mutu, wallahi wuta zai tafi kuma dawama zai. Shi yasa ya kamata mu kula da kyau. Hadisin nan da Annabi ya karanta, sai ya kafa hujja da faɗin Allah cikin Suratu Hud. Allah ya ce: "Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid." Da Annabi ya karanta wancan, lalle azzalimi zai ta zalunci, ran nan ai mai sakin talala, sai kuma ran nan Allah ya damƙai. To sai ya karanto wannan ayar cewa haka nan wato damƙar Ubangijinka take idan ya damƙi wata alƙarya alhalin tana zalunci, inna akhzahu alimun shadid, lalle damƙarsa damƙa ce mai raɗaɗi mai tsanani. Kuma mun misali da na gaya mana yanzu ya ishe mu misali. Ya ce a halaka duk mutanen duniyan gaba ɗaya, sai wanda suke cikin kwale-kwale kawai aka bari. Ko mutanen Annabi Musa suka tsallake, shi kuma Fir'auna jama'a su aka halaka su cikin Bahar Maliya. Wannan ya ishe ka misali. Har yau har gobe ba kafirin da zaka ce ya fi ƙarfin Allah. Allah dai masa sakin talala ne. Allah ka ganar da mu, Allah ka shirye su. Na'am.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Na'am. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce: afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu shin wanda yake tsaye yana kiyaye dukkan abin da wato rai take aikatawa, yana kiyaye shi, yana kula da shi, shin zai daidai da wanda ba haka yake ba? Amsa ce, karatu ne aka yi shi sai aka kyala amsar saboda kai za ka fahimce ta. Afaman huwa qa'imun, shin wannan da yake tsaye yana kiyaye shi ne Allah Maɗaukaki, ala kulli nafsin bima kasabat, yake kiyaye kowace rai abin da take aikatawa, yana sane, yana gani, yana tsaye, yana sanin duk abin da kowace rai take, ba abin da ke ɓuyan mashi. To zai zama daidai da wani abin da ake bauta mai shi bai da wannan sifar? Za su zama daidai? Shine sai Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka, sun sanya ma Allah ababen tarayya wanda suke haɗa su da shi wajen bauta. Aga sun ɗauka wannan da su ba su sanin me suke, ba su iya masu komai, sun ɗauke su su ma alloli ne, ababen tarayya ne ga Allah, sun manta da su ɗin nan ba su ma san me suke ciki ba. Sai Allah ya ce ƙul sammuhum, ka ce to ku ambace su. Akwai wani abu ne a sama ko a ƙasa wanda Allah bai sani ba? To ababen da kuke bauta ku faɗa mana sunansu, ko ba mu san su ba ne, in ji Allah. Wato ƙul sammuhum, ku ambace su. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi, ko kuna jin za ku ba Allah labari da wani abu da bai san shi ba a sama a ƙasa, an bi zahirin min alƙauli, ko kuma kuna faɗan wata magana ce wacce take ɓatacciyar magana kawai, ba hujja ba dalili. Bal Allah ya ce bari dai kawai, zuyyina lillazina kafaru makruhum, wato an ƙawata ma waɗannan da su kafirta kafircin su. Makaru a nan ana nufin kafirci, an ƙawata masu kafircin da suke gani suke daidai ne. Wasu du anis sabil, har ma suna toshe hanyar Allah, hanyar gaskiya, suna wato zama cewa ko su a toshe su su kasa gane ta, ko kuma saddu yadda wata ƙira'a ta zo, su toshe su ƙibirin mutane su gane hanyar gaskiya. Wa man yudlilillahu fama lahu min hadi, wanda duk Allah ya batar ba wani mai shiryawa da zai iya samu. Wannan aya tana da gaɓoɓi daban-daban na karatu.
Gaba farko shine wato ana so a nuna mana wata siffa ta Allah wanda duk wani da ake bauta ma, ko cikin mala'iku ne masu kasan da masu bauta ma wasu cikin mala'iku, ko aljanu ne, ko cikin mutane ne, annabawa ne, kamar yanzu Kiristoci ba suna bauta ma Annabi Isa ba? Ko kuma a cikin ma wasu masu matsayi, a ce waliyai ko shehunnai ko ma waye, balle ko ka ce duwatsu da wasu ababa da aka sassaƙa aka aji, ko wani katako. To dukkan sin afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu wannan qa'imun, kalmar qa'im ba tana nufin tsaye a kai ba, a'a, qa'im ana nufin hafizun, kamar yadda Ibn Kasir ya ce hafizun alimun raqibun ala kulli nafsin manfusa ya'lamu ma ya'malu al'amiluna min khairin wa sharri wala yakhfa alaihi khafiya. Wannan da ya san duk yake kiyaye dukkan wata rai mai numfashi. In an ce rai a nan nafsun ba nafsu taka kaɗai ba, mu cikin halittunsa ne mu mutane, akwai aljanu su ma suna da rai, mala'iku suna da rai, tsuntsaye, dabbobi, duk wannan suna da nafsun manfusa, suna da rai da take numfasawa. To wanda yake tsaye wajen kiyaye wannan rawukan gaba ɗaya game da abin da suke aikatawa, rawukan aljanu, rayukan mala'iku, rayukan mutane, Allah shine ke kiyaye su. Sadda suke aikata alkhairi ya sani, sadda suke aikata shari ma ya sani. To mai wannan siffar zai daidai da wani abin bauta da bai da wannan siffar? Duk wani abu da ake bautawa ka ɗaga shi ka aje shi ka ce yana da wannan siffar, me zai iya maka? Ya ma san me kake? Bai jin ka, bai ganin ka, bai san me kake ba. Idan dutse ne kai ma ka sani, idan katako ne ka sani. To sannan in ka dawo masu rai, mutum ne ya yi rayuwar shi waliyin Allah ne, bawan Allah, ya mutu amma an saka shi kabari. Ko ya mutu, to ya san me kake? Yana jin ka? Babu. To waɗannan duk ababen da ake bauta ma ba su cancanci a bauta musu ba, domin ba su da wannan sifa. Su ba su san kai me kake ba. Shi ko Allah dukkan rai inda take, ta ƙwaro ce, ta dabba ce, ta tsuntsu, ta mutane, ta aljanu, yana tsaye wajen kiyaye abin da wannan ran take. Shi yasa ake cewa alhayyu alqayyum. Eh, alhayyu rayayye, alqayyum wanda yake tsaye wajen tafi da abubuwan shi da ya so, kuma tsaye wajen tafi da ayyukan bayansa. Ba wanda zai iya wani abu sai Allah ya so. Kun gane? To shine nan kaga wannan gaba farko kenan. Amsar Ibn Kasir ya ce ai amsa ita ce a nan, kamar sai ka ce afaman huwa hakaza kal asnami allati yabudunaha, wanda yake da waccan siffa ya san duk abin da muke nan, zaka gwada shi da gumaka waɗanda ake bauta masu? La tasma'u wala tubsiru, ba ta ji ba ta gani, wala taqilu, ba ta da hankali, wala tamliku naf'an li anfusiha wala li abidiha, bata mallakan makanta amfani ba balle masu bauta mata. Duk wani da ake bauta ma shi ma ta kan shi yake yi. To dan me yasa zaka je ka bauta ma wani abu? Wala kashfa durrin anha wala an abidiha, bata iya sata yaye makanta wani damuwa ba, balle ta yaye ma masu bauta mata. Na sha mana misali da a je a shafa ma gunki mai dan ya kyau, ya laushi, ya kalli, sai kwari kuda ya je yana tsotsa man shi, ba zai iya ɗaga hannu ya kore shi ba, hancin shi ya kore, kai naka yanzu kuda ya sauka ka kore. Sai su za su zo suna shashshariya suna kokore mashi, su masu cinye abin da ake zuwa ake aje ma gunkin. Ka san duk tsiyataku ne kawai. Duk wani abu da za a zo ana to da wasu a gefe. Eh, ko yanzu irin masu bautar kabarin nan da za a je a yi mai kubba, a gyara, a kaja wani ɗan ƙoƙo, a koma ba kowa, a sa su turare na ƙanshi da waye. In ka je kai gaisuwa ga kabarin kaiwa, sai kuma ka kawo wani abu ka aje ka tafi. To gobe in ka da za ka ga wani abin da ka ajan kabarin ne zai fito ya ɗauke kuɗin. Wasu ne na nan a gefe masu rai masu wayo, su za su zo su tattara su kwashe, sun mai da kai wawa soko. Da ka je wannan abin da kai ka je kai sadaka da shi, ka je ka sa inda ladan zai tafi wurin Allah ka samu, amma ka zo ka aje shi, kai tsammanin ka aje makabarin. Wai wani aka yi a Masar, Ya talauci ya ishe shi, ya rasa yadda zai ya ga irin wannan waɗannan ƙuba-ƙuba da ake ta shehunnai masu kula da su tumimi da su. Saboda haka shi ma kawai sai je sami jaki ya kashe, ya je ya sami shi ma mai kabari ya binne, ya gyara, ya ƙuba, ya sa furanni, ya kawo turare, ya sa, ya zo shi ma ya aje wannan. Ya rubuta sunan wani shehi kawai, ya mallaka mai sunan shehi. Kawai aka ta zuwa, masu zuwa ziyara a zo a je gaban kabari kenan na jaki. Ai abin da za a yi, a kawo sadaka a aje. Dan da nan mutumin ka sai shi ma Allah ya sauƙaƙe. Wallahi mutane su ji tsoron Allah. Allah ya maka basira da hankali, sannan ka aje shi ka tafi. Allah yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, annabi yake gaya mana, ka ce masu ina nan kusa, ina jin su. Duk inda kake Allah yana jin ka, da jinsa da ganinsa da ikonsa da komai yana tare da kai. Kun gane? Saboda haka su nemi karɓa addu'a ta, su roƙe ni, kuma su nemi karɓawa, su roƙe ni, su tambaye ni, ni ne mai bayarwa, ina nan kusa da su da jina da komai da biya musu buƙatar su. To yanzu ka wanda ke jin ka inda duk kake kasa kai ka tafi ka riƙa kiran wanda shi bai san me kake ba, wannan kuskure ne, rashin basira ne. Ya kamata dan Allah yan uwa mu faɗaɗa wa'azi. Yau masiba da take damu al'umma kenan, tauhidi. Ana nan ana ga kamar kana da wayo da basira, sai ga kana abin da bai dace ba. Kuma abin mamaki, ya irin yan boko mu, kai dan boko da kake da wayo, komai sai ka gane yadda yake, sai ga an ja dan boko shi ma ya shiga yana irin wannan shirma. Za shi wurin boka, za shi wurin dan bori, za a yi mai kuɗi, za a yi mai tsafi. Ina basirar taka, ina ilimin naka? Ya kamata ka waye, ka yi amfani da hankalinka wajen abin da ya dace. Shi yasa sai annabi wato a nan a wannan ayar waje alulillahi shuraka, suka kasa gane Allah da ke tsaye da rayuwarsu da komai, sai suka sanya mas Allah ɗin ababen tarayya. Kaga wannan batan basira ne ko? To ya kamata mu kiyaye, mu nisanci wannan. Sai Allah ya ce kulka ce samuhum, ku ambace su, su ababen da kuke bauta ma ɗin, domin shi Allah yana da sunaye sanannu. Allahu ko Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu ko Al-Maliku, ga suna Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbir. Duk ba shi ba ne? Eh, Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su, da su ake kiran shi, da su ake roƙonsa. To su wannan da ake bauta ma kun kira su alloli, to ku faɗa mana sunayen su kuma ya sunan su. Su ne kafirai mushrikai na Makka, sai su aro sunan Allah ya su datse shi. Allahu sai su ce Lata, eh ko? Sannan Uzza Azizu ne, sai su ɗauka ce Uzza, sunan gunkin Uzza. Manata daga wane ne? Almannanu suka sami Manata, salisatul ukura kenan. To su gumakan da kuke bauta ma, ku faɗa mana sunansu. Ko kuma am tunabbi'una ni am tunabbi'unahu bima lam ya'lamu fil ardi, ko za ku gaya ma Allah wani abu a cikin ƙasa da bai sani ba? Akwai shi, ai da halittunsa ne, sama da ƙasa, teku, sammai, ƙasai, ko ina nashi ne, kuma komai nashi ya sani. To dan me yasa in gumakanku sun san Allah ya san da su, to ya sunansu? In ko babu ƙirƙirar su kuka yi, to shikenan ku tattara ku watsar. Saboda haka bauta ma wani ba Allah ba, wallahi rashin basira ne. Shine sai Allah ya ce an bi zahirin min alƙauli, ko kuwa a wata ɓatacciyar magana ce kawai. Ma anzalallahu biha min sultani, sunaye ne da Allah bai saukar da su gumakan ba, bai ce a bauta masu ba, babu sunan, duk kuka kirkira, babu. Saboda haka lalle yan uwa sai mu nisanci wannan. Shi yasa a cikin ayoyin da muka karanto a baya, ita kanta cikin suratul Ra'd, akwai inda Allah yake ce mana wato ainihin sawa'un minkum man asara alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Eh, wato ainihin daidai ne ga Allah kun ɓoye mashi wani ƙauli ko kun bayyana, ko kuma ka shiga wani duhu kai wani abu, ko ka yi a fili da rana ko da daddare, Allah yana sane da abin. To kaga kenan ba wani abu a sama ko a ƙasa wanda Allah bai san da shi ba. In kana bauta ma wani ba Allah ba, Allah ya sani. Saboda haka Kuma abin da kake ba za ka iya kawo hujja ka kare kanka ba. Shi yasa lallai mu kiyaye. Allah cewa ki wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ba wata ganye da za ta faɗo daga bishiya face Allah ya san da ita. To wanda yake da wannan ilimin, ka ce akwai wani abu da shi bai sani ba? Sannan wata ayar Allah cewa ki wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah maɗaukaki yake cewa ba wata dabba, in an ce dabba ba dabba akuya ba ke nufi, kullum ma ya dubbu alal ard, duk abin da ke taka ƙasa sunan shi dabba, kai ma sunan ka dabba. Kullum ma ya dubbu alal ard, sai dai kawai ana kira dabba ce mai hankali. Akwai alhayawanul naɗi, akwai kuma gairun naɗi. In an dahe a raba, dabbobi masu hankali mutane kenan, sannan akwai dabbobi awaki, tumaki da sauransu. To Allah ya ce ba wata mai tattaka ƙasa tana tafiya a wannan bayan ƙasan face Allah ya san da, wato illa alallahi rizquha, arzikinta yana hannun Allah. Ka san wannan ayar, ba ayar ba ruwanka da ka tafi ka ce wai wani ne zai maka kuɗin dabo, kuɗin tsafi. Allah ya san duk arzikin da za ka samu, ko ba za ka mutu ba sai ka same shi. Kowace rai ba za ta tafi lahira ba, abin da aka rubuta mata na arziki sai ta same shi. Sannan wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Sannan shi Allah ya san matabbatarta, shine rayuwar da duk za ta a nan duniya. Sannan wa mustawda'aha, da kuma bayan ta mutu ina za ta mutu, ina za a binne ta. Kowace rai Allah ya san wannan. Kai ko kai kanka, ni kaina yanzu ban san ina zan mutu ba, a wace duniyar, a wace ƙasar, a ina duk, amma Allah yana sane. To mai wannan ilimin shi ya kamata mu ji tsoro, kuma shi ya kamata mu kiyaye. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ina tare da ku duk inda kuke. Wallahu bima ta'maluna basir, game da duk abin da kuke aikatawa Allah mai gani ne. ‘Ya'yan uwa, saboda haka lallai mu kiyaye amfanin Ƙur'ani, karanta shi ka fahimce shi kuma ka yi aiki da shi. To a wannan ayoyin banda su kaga can magana sunaye da aka ce su faɗi suka kasa. Shi yasa wata Allah ke cewa in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultanin in yattabi'una illa dhann wa ma tahwa al-anfusu wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Cikin suratul Najm kenan Allah ya ce su wato ababen da suke bauta ba komai ba ne illa wasu sunaye da suka ambata musu da kansu. Su suka faɗa musu sunayen. Antum wa aba'ukum, ku da mahaifanku kuka raɗa musu sunan. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja da dalili akan waɗannan ababen bautan ba balle sunansu. In yattabi'una illa dhann, ba komai suke bi ba sai zace-zace, kamar yadda nan aka ce an bi zahirin min alƙauli, zance ne da suke faɗin shi bai da dalili, bai da hujja. Wa ma tahawal anfus, da abin da rawukan suke so kawai son zuciya ne. Duk wani wanda ya je ya bauta ma wani ba Allah ba son zuciya ne, dan bai cancanci bautar ba. Wala qad ja'ahum min rabbihimul huda, haƙiƙa shirya ta zo masu bayi daga ubangijinsu. Duk wanda kaga ya fanɗare to shi ya nemi fanɗarewar kawai, amma shiriya tana wurin Allah. Shi yasa sai aka ce mana bal zuyyina lillazina kafaru makrahum, kawai shaiɗan ne ya zayyana ma kafirai makircin su, ma'ana kafircin da suke yi. Ka san kafiri abin da yake gani yake daidai ne, ko ba haka ba ne? Gaje coci kiristoci suna fasto yana ihu yana matsa idanu yana karkarwa, su kuma mazauna din suna ganin kamar daidai yake, sai kaga su ma hada kuka wani lokacin, kuka fa da hawaye. Su a dole abin da suke ɗin gani suke daidai ne, bayan shi kan shi ƙarya yake yi, su ma ƙarya ce, amma ya ga da kuka. Musamman mata, ka san su mata sun fi zama abin tausayi, sai a ja su. To haka kafirai shaidan ke zayyana musu kafircin su, su ga kamar daidai ne. Wasuddu anis sabil, a riƙa toshe su ga barin hanya ta Allah yadda za su gane gaskiya, kaga an hana su. Yanzu da yawa kiristocin nan fastoci su sun san ƙarya ce, amma me za su samu? Amma sai su toshe mabiyansu yadda za su gane gaskiya. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, wanda fa Allah ya batar ba wanda ya isa ya shirye da shi. Irin wannan aya in mun zo sai kai ma Allah godiya, ma Allah godiya, Allah ya shirye da mu.
Wanda Allah ya ɓatar ba wanda ya sai shirye da shi. Ku duba misalai sun samu da yawa. Za ka ga mutum ana wa'azi a kunnen shi, a gaban shi, kullum yana ji. Ko wasu yanzu ya ce ai baya masu wa'azi kamar Inyamuran nan can kudu, ba a shiga inda suke. To a nan ɗin ba suna nan ba, Sabon Gari me babu a Kano, duk suna gani, sun musulunta ne. Mutum nawa ne Inyamurin da ya baro Akwa Ibom, ya baro ina ina ne, Aba ibin da ya zo nan wani ya musulunta? Suna nan akan kafircinsu, ko ba haka suke ba? Wanda Allah ya ɓata ba wanda ya sai shirye da shi. Kun gane? Sannan kuma wato ainihin ba wanda ya sai ba shi shirya. To kai da ka ganka akan shirya, da na ga kai ne a cikin shirya, to mu gode ma Allah. Shi yasa wata Allah ke cewa wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Wanda Allah ya nufi fitinar shi da yin wani abu na kafirci kenan, falan tamlika lahu min Allah shay'a, ba za ka iya mallakan masa komai na Allah ba na shirya. Ku dubi annabi da baffansa, ba yadda bai musulunta har lokacin ciwon ajali, sai da ya zo ya tsaya ya ce qul la ilaha illallah kalimatan, ko kalma ɗaya tak za ka faɗi, shi kenan in tsaya in maka hujja da ita gobe a kiyama a saka aljanna. Amma ya aka ya furta ta? Bai furta ba. Gefe su Abu Jahal suna gefe, yana cewa tara gaba an millati Abdul Muttalib, kai kana kyamar aqidan nan ta waye Abdul Muttalib? Can kakansu bautar gumaka, ita kake kyama? Bai furta ba. Annabi yayye da shi ya furta. Haka Allah ya ce naka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ke shiryar da wanda ya so, ba kai ba. To har yau haka yake, za a yi ta wa'azi, a yi ta wa'azi, wanda Allah ya batar wallahi ba wanda ya sai shiryar da shi. Shi yasa aka gaya manzo in tahris ala hudahum wa inna Allah la yahdi man yudil. Idan kai kwaɗayin shiryar su, to fa lallai Allah baya shirye da ɓatacce. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani mataimaki. Me Allah ya ce?
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها.
Na'am. Na'am.
تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Allah maɗaukaki ya ce lahum azabun fil hayati duniya. Su kafirancan da suka kafirce, suka ƙibin Allah, suka ƙibin manzo, suka ɗauki shirka ita ce abin yi, Allah ya ce lahum azabun fil hayati duniya, suna da azaba ta musamman a nan rayuwarsu ta duniya. Wala azabul akhirati ashaq, kuma azabar lahira ita tafi tsanani. Wama lahum min Allah min waq, kuma ba su da wani da zai ba su kariya daga azabar Allah, daga damƙashi gobe kiyama. Matsalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misali da siffar aljannan nan da aka tattalan ma, aka yi alkawarinta ga masu taƙawa, tajri min tahtiha anhar, da irin siffofinta shine ƙoramai suna gudana a ƙarƙashinta. Ukuluha da'imun wa dhilluha, abincinta na yau da kullun ne, dawwamamme ne, babu yankewa. Wa dhilluha, da inuwarta ita ma dawwamammiya ce. Tilka uqbal ladzina taqaw, wancan bayani na aljanna da abin da ke cikinta ita ce sakamako da ƙarshe na masu taƙawa da za su samu. Wa uqbal kafirina nar, su kuma kafirai sakamakon ƙarshen su ita ce wuta, ita za su shiga. Ku dubi Ƙur'ani ‘yan uwa, kullum ba wani abu da za a yi wa'azi da shi ya kama zuciya a fahimta sama da Ƙur'ani, babu shi. To da shi zancen Allah ne, ba zancen mai zancen ba ne, zance ne na Allah. Sai ka ga a buga maka misalai, a faɗi siffofi, sai a ƙyale kai, kai kuma sai ka yi ƙoƙari ka ga ina kake ne, ko kuma me kake so ka samu. Shi yasa gaskiya ‘yan uwa ɗaya take kuma bayyana take, sai dai kawai in kai ka ƙi ka gane ta ko kuma kai ne baka santa. Ka duba da aka mana wancan bayani, sai aka yi a ce lahum, su suwa kenan? Kafirai da aka yi mana bayani a bayan can, ko ba su aka gaya mana ba ga yadda suke, ga yadda suke, ko Eh, ga sifofinsu, ga yadda suke sun. To sai Allah ya ce lahum azabun fil hayati duniya, suna da azaba ta musamman a rayuwarsu ta duniya, shine inda za su gamu da kisa da kama su bayi. Kuma haka ta faru ga manzo, an yi ma mushrikai a Badar, an kama su, an kakkashe wasu, kuma an kama su bayi, abin da ba su taɓa tsammani ba a duniya za a yi masu. Lokacin da suke sun fi 1000, rindina ce ta kafirai, su kuma ta musulmi muminai duka ba su fi su 300 ba. Aka kakkama su, aka kakkashe, aka kama su. Shine azabar da za a yi musu a nan duniya. Haka wannan kafiran namu na wannan zamanin, duk da tsiyatakun da suke yi, wallahi in Allah ya so da su sai da kuɗi su daina burge ka, su daina baka tsoro. Allah ya ce wala azabul akhirati ashaq, kuma azabar lahira ita ce tafi tsanani, wato daga tanan duniya ita ce tafi tsanani, tsanani mai yawa ko wanda ba zai ma misaltu ba, sai dai a yi maka bayani kawai. Domin me? Wato ainihin a cikin hadisin mula'ana na kasan mutum ya zargi matarsa da zina, ta ce ba te ba, aka tafi kotu, to za a yi abin da ake ce mala'ani, tsinene ne ko? Ita ta ce ba te ba, shi ma ya ce ta yi. Ai dole cikin biyu akwai wa? Akwai mai gaskiya ɗaya, akwai maƙaryaci ɗaya. To duk sai su je gaban kotu, kowa ya rantsi. To shine annabi ke jan kunne wanda duk za su yi irin wannan, yake cewa inna azabar duniya ahwanu min azabil akhirah. Azabar duniya ta fi sauƙi sama da azabar lahira. Ma'ana in ke kika yi zina ki ce kin yi, magana ta wuce, ya fi maki. Shine ba shine wulaƙancin duniya ba? Da ki ƙarya ki rantse ki ce baki ba har aje gaban alƙali, ko kuma shi ya san baki bai ce kin yi, ya ƙyale tuhumar shi ya janye ta, shi ya fi mai sauƙi da ya zo a je gaban alƙali a yi rantsuwa kuma ɗaya san ƙarya yake. To wannan annabi na nuna mana azabar lahira ba irin ta nan duniya ba ce, ta ninkin ninkin ba ninki ce yan uwa, domin ita azabar duniya mai ƙarewa ce komai tsawonta. Ko ba haka ba ne? Za a ɗaura mutum a kurkuku kwana nawa ko wata nawa ko shekara nawa, zai fito, shikenan bai da laifi, magana ta wuce. Hakanan mutum zai gamu da bala'i ko na talauci, wata ran ya zama labari ya wuce, ko na rashin lafiya, ko ya warke, ko ajali ya zo, ba ya kare ba. To azabar lahira tana da karewa ne? Wallahi ba ta karewa. Wa zaka da'imun abadan fi narin hiya bin nisbati ila hadhihi 70 dhaifa. Haka Ibn Kasir ya ce wallahi azabar lahira da'ima ce, dawwamammiya ce, ta yau da kullum ce, kuma ga ta ninkin ba ninki daga azabar wutar duniyan nan, sai an ninka ta so 70 waccan wutar duniya fa ɗan uwa. Wutar duniya an taɓa wata gobara wani jeji lokacin muna yara, kana jin rugugin wannan jejin wajen kilomita kusan 2. Wallahi kana jin wutar tana ƙara, tana ihu, dabbobi suna bindiga suna fashewa. Wuta ta duniya fa. To balle wutar lahira ninkin ba ninki so 70 aka ɗauko ƙwaya ɗaya aka kawo mana duniya, muke girki muke waye, ɗan yatsan ka in ya auka dan nan ka zare. Shine nan Allah ke gaya mana wala azabul akhirati ashaq, azabar lahira ta fi tsanani. A wasu ayoyi Allah, wato tafsirin Ibn Kasir, mizar da yake da shi zai fassara ayoyi da ayoyi, wasu ayoyi su ƙara fito da wasu. Wata ayar a cikin suratul Fajri muna karanta ta, fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahadun. Kafiri sai an kukkume shi, alwisaq shine a ɗaure shi da sarƙa, a hana a haɗa hannu da wuya, a kukunce a ɗaure, sannan kuma a jefa cikin wuta. Ranar ba wanda zai azabar da kafiri zai gani, babu azaba irin wannan. To shine a wata ayar cikin suratul Furqan Allah ya siffanta mana yadda wannan rana take ga kafirai. Allah ya ce wa tadana liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, wanda suka ƙaryata tashin kiyama mun tanadar masu ta sa'ir a wannan ranar tashin kiyama. Wasu da aikin da suke cikin al'umman nan kamar ba su yadda da za a yi tashin kiyama ba. Ya kamata ku riƙa fahimta mai yanda yadda za a yi tashin kiyama, Allah anya zai mai da kisan kai ba komai ba, zai mai da ƙwace dukiya ba komai ba, zubar da jini ba komai ba, kila shan jinin ma da sauransu.
Anya sun yadda za a yi tashin kiyama? To a nan ake cewa waɗannan da suka ƙaryata tashin kiyama an tanadar masu wuta ta sa'ir. Idza ra'adhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Eh, me aka ce? Wato idan su suka ga ita wutar daga inda take nesa, wuri mai nisa, wato za su ji wani rugugi da wani ihu da wani fito take, taghayyuzan wa zafira. Wutar tana cin kanta, mala'iku suna daɗa rugugu, suna daɗa zigata. Ko wutar duniya in ta haɗu gobara, kada Allah ya nuna maka gobara, Allah ya tsare ka da ganin gobara, ka ga yadda take wuta take cin abubuwa. To balle waccan, in suka ganta daga nesa za su tana rugugi tana ihu. Wa idan, wato wa iza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika sabura. Wato idan aka jefa masu, aka jefa su daga nesa, za a jefa su kuma wuri mai kunci a cikin ba wai yalwa, ba wani da za su wace ya. To a daidai wannan lokacin kuma suna wani a ɗaɗɗauran, sai su fara kira suna cewa da au hunalika subura, sai su riƙa cewa halaka fa ta tabbata yanzu a gare mu, yanzu kuma ba matsira, wuta ta kewaye su ta ko ina, jahannama kenan. Sai a ce masu la tada'u yawma suburan wahidan, a yau kar ku kira halaka ɗaya. Da ana kiran ku a duniya kuna izgilanci kun ki, to yanzu kun zo kun gani, to kar ku ce halaka ɗaya yau, wad'u suburan kasira, halaka iri daban-daban, ga azabar wuta, ga ruwa za su sha mai zafi, ruwa irin na ƙurji, duk sanda za su nemi su sha tafasasshen ruwa ne ya raɓaɓɓake yan cikinsu, fata su in ta cinye a sake halitta wata, ba magana a mutu. Yanzu wani a nan duniya ya shiga wuta ta cinye shi ya kurmushe shi kenan ko? To shi dan wuta ba kurmushe zai ba, yana nan ana ɗanɗana mashi azaba. Allah ya tsare mu yan uwa. Wannan muna faɗi ne dan me? Qur'ani yana wa'azi da tarhibi da targibi, tsoratarwa da kuma kwaɗaitarwa. Ɗan aljanna za mu ji nasu, sannan ga 'yan wuta irin tasu. A cikin wannan ayar Allah madauki ya ce ƙul, ka ce masu a zalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida muttaqun. Ku tambaye su, wai yanzu wannan azabar da suka shiga, khairun ita ce wato ainihin azalika ko khairun, wannan azabar suka ita ce alheri, am jannatul khuldi, ko aljannar dawwama, allati wu'idal muttaquna, wacce aka tattalan ma aka yi ma masu takawa alƙawarinta. Ba shine a nan ayar ba? Wacce aka yi masu alƙawari an tanadan masu ita tana nan. Allah kuma baya saba alƙawari yan uwa. Alƙawarin Allah baya tashi, ba alƙawari ne irin na ɗan adam ba, zai kaza ya ƙi, zai iya kasa yi. A'a, alƙawarin Allah tabbas ne, an tanadan ma masu takawa wato ainihin aljanna ta tabbata, su ko ‘yan wuta ga irin abin da za su shiga, Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce kana lahum jaza'an wa masira. Wannan sakamako ne da za a yi masa su ‘yan wuta da kuma koma su kuma ‘yan aljanna, sakamakon da za a yi musu kenan da makomarsu. Wa kaga a wannan ayar ita kadai sai Allah ya ce wa malahum min, wato min Allah min waqin, kuma ba su da wani mai ba su kariya daga Allah. Ka san a nan duniya wasu abubuwan na azaba kana mai, akwai mai kawo maka ɗauki ko babu? Yanzu kurkuku iri-iri ne, akwai na manya da kawai dai ina tsare ne, tsare wacce azaba, amma da jin daɗi da komai da za a kai mai iyalin sa gaisa su waye ko wannan duk ba sauƙi ba ne. To wutar jahannama akwai wannan, akwai wanda ya sai kawo ɗauki ya ce shi zai, ko kuma yau zai zauna, yau zai zauna mashi, yau a fitar da shi ya huta. Ana wannan, ba wanda ya sai kawo ɗauki daga azabar Allah. Allah ya tsare mu. Matsalul jannati aya ƙarshe, kun ga dan can mun ji mai tsoro, to kuma za a gaya mana dan mai kwaɗayi. Haka ake so wa'azi ya zama, a riƙa samun balansin, a riƙa ba wai kullum kai ta jin kai kawai aljanna aljanna aljanna, ko kuma kullum ai ta firgita ka tsoro tsoro wuta wuta, a gaya ma ci a gaya ci. Ka ji azaba dan ka nisanci saba ma Allah, ka ji a ni'ima dan kai ta kwaɗayi na ya za ka sami wannan aljanna, kai ta ayyuka na alheri. To shine sai aka ce masalul jannati allati wu'idal muttaqun. Masalu, malaman tafsiri suka ce masal a nan sifa kenan, siffar aljannan nan wacce aka yi alkawarinta ga masu taƙawa.
Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai suna gudana ƙarƙashinta. Ƙoramai, an ce ƙorama jam'i ne na, in an ce anhar jam'i ne na nahar. Nahar ɗaya kenan. Ƙoramar zuma, ƙoramar waye. Wata aya ga ta can aka kawo mana ita, Ibn Kasir ya kawo masalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Sai Allah ya ce kaman huwa khalidun fin nar wa suqu ma'an hamiman wa qadda am'ahu, cikin suratu Muhammad kenan. Kaga nan masalul jannati aka ce allati wudal muttaqun tajri min tahtiha al-anharu, a kunshe kenan. Zaka ce ukuluha da'imun wa dhilluha, abincinta na yau da kullun ne, kullun gashi nan. To amma waccan aya sai ta fassara anhar din, kun gane? Sai Allah yake gaya mana wato misalin aljannan nan da Allah ya tanaje ta ga masu takawa, Allah ka saka mu ciki. Ce a cikinta akwai anharun min ma'in, ƙoramai na ruwa, ‘yan uwa, ba irin ruwan duniya ba da yadda za a ja shi a ja kwana kaɗan sai ka ga ya fara tsatsa, in ma famfo ne. Dan in ruwan an kawo shi ne an jawo shi ya yi kwanaki watanni, sai a ce dole sai an janye shi, an sake wani ya fara canzawa. Wancan ba zai canza ba, Allah ya faɗi ba ni ba, domin ga abin da Allah ya ce wannan ruwan ga yadda yake, wato ainihin min ma'in ghairu asinin, ruwa ne ba mai canza launi ba, ba mai canza kala ba, ba mai canza ɗanɗani ba, ba da haka yake kullum. Kasan ruwan duniya yana da wani abubuwan ko ausaf ɗin, in ya daɗe ɗanɗanin shi zai canza, in ya daɗe launin shi zai canza, in ya daɗe ƙanshin shi zai canza. To banda na aljanna, gairu asini ɗaya kenan. Sai aka ce wa anharu min labani, da kuma wasu ƙoramai na nono, madara. Ko kowa ya saki kunne, za ka sha madara an ka tashi. Allah ka saka mu aljanna. Eh, wato ƙoramai ba wai wanda za ka aje a firij kwana kaɗan ya lalace ba, ƙorama ce za ta zo gwargwadon buƙatar ka ta nono. Ita ma aka ce lam ya tagayyar ɗa'amu, ɗanɗananta baya canzawa. Nonon yau da ka aje shi ko firij gare ka kwana da kwanaki sai ka je na neman test ɗin ya canza, ko ba haka ba ne? Allah ya ce wa anharu min khamrin, da wasu ƙoramai na giya. Giya fa ta lahira ba ta duniya ba uwa, wacce take aka ce khitamu misk, ƙarshen kurɓe ta zaka kurɓe sai ƙanshi ya tashi, miski. Ita ko ta duniya sai tsami da wani hamami da wani wari, sai ƙwaƙwalwa ta fara juya, sai ka fara tambele. Ita ko can sai dai ka ƙara jin daɗi. Ƙorama ce ‘yan uwa, aka ce wanda duk ke so ya sha gidan lahira kai ya sha ta duniya. Saboda haka aka ce wato ainihin sai aka ce lazzatin lisharibi na mai daɗi ga masu sha ita zuma, wato wannan giya kenan. Wa anharum min asalin, da ƙoramai na zuma su kuma musaffan, tatacciya, ba zuma ta cikin saƙa ba. Kila ma akwai me ake kiranta, irin zuma in ta mutu a cikin nan da ɗan ƙarin kaje ka ci, gawa da maka ake kiranta. Sanda muke zuwa shawo zuma a kogo, in ka je ka tauna ƙarin na nan sai ta ɗana maka. To babu wannan, musaffan, wato tatacciya ce zuman lahira. Ita ma ƙoramai ne haka suke gudana ba tare da wai sai kai ta fama ba. Allah ya ce wa lahum fiha min kulli thamarat, yan aljanna suna da dukkan kayan marmari, kullu thamarat, duk ba iya wanda ka sani a garin ku ba, kayan marmari ga sunan birjir a duniya, to duk an sa masu sun. Wa maghfiratun min rabbihim, sannan ga kuma gafara daga ubangijinsu. Allah ya gafarta musu, ya yafe masu. Kaman huwa khalidun, da aka lissafo waɗannan abubuwa, aka lissafo, aka lissafo, kaji su yadda aka yi can. Sai Allah ya ce shin kaman huwa khalidun finnari zai zama daidai da wanda shi kuma zai dawama a wuta, wanda zai shiga wannan ni'imar da wannan garaɓasa da wannan lagwadar da wannan daɗin? To duk abin da ake so mu yi kwaɗe yan uwa. Sai aka ce wa suqu ma'an hamima, su kam kafirai ɗan wuta za a shayar da su ruwa mai tafasasshe, mai tafarfasa. Wa qada am'ahum, zai yanyanke yan hanjinsu suna sha, yana kakkatsa yan cikinsu, ko ba za a daina ba su ba, fatar su ta ƙone, ba za a mai da wata, haka za a yi ta masu. Allah ya tsare mu yan uwa. Kamar an nuna man lokaci ba da ya cika ba. To akwai hadisi, eh? To akwai hadisi ɗaya Ko da shi ya kamata ai mu faɗi ko? Kwai wancan hadisi na cikin Bukhari, wato ainihin wanda wato ko mu ƙyale shi mu kana Jabir. Hadisin Jabir, manzo sallallahu alaihi ya ce ya kulu ahlul jannati wa sharabuna wala yatamakhatuna wala yataghawwaduna wala yabuluna da'amuhum wato ainihin jusha karihil mis wa yalhamuna tasbiha wa taqdisa kama yalhamuna nafasa. Rawahu Muslim. Hadisin Muslim ne. Annabi ke wasafa mana yadda yan aljanna suke. Yace suna ci su yan aljanna, suna sha, amma cin da suke yi ba sa fitar da majina, ba sa fitar da ba haya, ba sa fitar da bawali. Duk wannan kasancin da zaka yanzu na duniya matsalar shi kenan, ba za ka ci kuma ka zauna lafiya ba. Zuwa can sai a ce dole ya je toilet, ya je an fitsari, sai kuma majina, sai waye. Duk waɗannan abubuwa ƙarƙashin abin da ka ci suke fita. To su yan aljanna suna ci, amma waɗannan abubuwa ba sa fita masu. Sai aka ce annabi ke cewa a'a, da'amuhum jusha'un karihil mis, su abincinsu yadda yake fita kamar yadda wato magwas irin ka ci ka ƙoshin nan kai wata yar gyatsa, to kai taka mai wari ce, amma su sai ta fita karihil mis, ƙanshi ne zai fita. Wannan shine kawai duk sakamakon duk abin da ka ci, ba haya, ba fitsari, ba komai, sai dai kawai ka ɗanyi wata yar gyatsa haka, kuma ita ma mai ƙanshi, ya bi jiki, ya yi komai. Wannan ɗan aljanna kenan. Amma duniyar nan malam, ka ci ka sha, duk malintarka, duk mulkinka da rawaninka, idan ciki ya juya sai a aje rawani a tafi ban ɗaki. In mulki ba haka ba ne, ina matsayi ga ɗan adam malam. Sannan duk a gama kuma a tsaga ƙasa a danna ka cikin ƙasa. To ina akwai wani abin ƙafafa? Amma ɗan aljanna ya ci ya sha ya komai, ga mata nan hurul in, jima'i ba gajiya, ko shi ake shi kenan, ba za su tsufa ba, ba za ka tsufa ba, ba gajiya ba, ga abinci iri iri, ga yara suna kewa su ne maku hidima. Wannan aljanna ki na yan uwa. Ƙarshen hadisin annabi ke cewa abin da za a cusa masu tasbihi kawai, maganar su tasbihi, kamar da kake numfashi, kai baka san sadda numfashin ka ke fita ba, to haka za su riƙa tasbihi. Ba irin na duniya ban kai da wakila zaka gaji kana, a'a, su tasbihin su kamar da ake numfashi haka suke yin shi. Ai numfashin ka baka san yanzu wanka na numfashi nawa kai ka ma san sadda kake. To wannan za a cusa masu shine tasbihin su da za su riƙe yan aljanna. Ku yi haƙuri ba mu kare ba, amma dai lokaci ya halinsa. Gobe kila mun ga da abin nan sai mu dawo kan ayoyi. Eh, yawa masalin domin ai ba kare shi ta ba ko. To abin da mu karanta daidai Allah ya mana tare a aladan, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta man. Allah Ubangiji ya sa Qur'ani ya zama mai ceton mu, ya ba mu fahimta shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya sa ya zama gatan mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.